Misalinsu shine labarin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce, zamanin Sayyiduna Umar yana halifa, kadima Uyainatu bin Hisn bin Huzaifa, sai Uyaina ya iso garin Madina. Da ya iso garin Madina, fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka a wajen wani ɗan ɗan uwansa, ana ce mar Al-Hurr bin Qais bin Hisnin. Wa kana min nafar alladhina yudnihim Umar. To shi Umar dama yana kusantar manyan mutane, manyan sahabbai masu ilimi, su ne suke majalisin Sayyidina Umar. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce wa kanal qurra'u ashaba majlisi Umara wa mushawaratihi, ya ce makarantan alqur'ani, mahaddatan alqur'ani, sahabbai su ne waɗanda ke zama wato a majalisin Sayyidina Umar, sannan kuma su ne abokan shawararsa. Shine sai ya ce kuhulan kanu au shubbana. Abdullahi bin Abbas ya ce Sayyidina Umar bai damu da cewa mahaddacin alkur'ani saurayi ne ko tsoho ne, a in dai kana da haddan alkur'ani kuma kai sahabi ne, to kana daga cikin 'yan majalisan Sayyiduna Umar. Duk mutumin da bai san alkur'ani ba baya shiga majalisin Sayyidina Umar. Abdullahi bin Abbas yake faɗa abin da yasa yake faɗa, saboda yana cikin mahaddatan alkur'ani, yana cikin waɗanda ke zuwa majalisin Sayyidina Umar. To shi wannan mutumin da ya taho ba ƙauye, Uyainatu, da ya zo Madina sai ya sauka wajen ɗan ɗan uwansa, ɗan wanshi, yaron wanshi. Yaron wanshi ɗin nan kuma yana da daraja, Alhurru bin Qaisin, saboda me? Yana daga cikin 'yan majalisan Sayyidina Umar. To sai ya ce masa, hallaka wajhun inda hadal amir? Ya ce kai ɗan wana, yana gaya ma yaron, ko kana da kusanci da wannan shugaban namu? Fatasta azina li alaihi, sai ka nema min izini, ina so in gan shi. Wato yana so ya ga Sayyidina Umar, to amma ka ga ganin shugaban kasa dole sai ka hada da wani wanda yake kusa da shi. Sai ya ce to sa'asta azinu laka alai, ya ce zan nema maka izini wajen Sayyidina Umar. To Abdullahi bin Abbas ya ce fasta azana li Uyaina, sai shi wannan dan wan Uyaina din, wanda yake yana daga cikin 'yan majalisar Sayyidina Umar, Al-Hurr bin Qais, da ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce masa, ina da wani baffa wanda yake buƙatar ya ganka. Sayyidina Umar ya ce babu laifi, ka ce ya zo. Fasta'adana li Uyayna falamma dakala, saboda haka sai ya shigo. Shi wannan babban nashi yana shigowa sai ya ce masa na Umar, yabna al-Khattabi. To kaga akwai rashin mutunci, wai ya dan al-Khattabi, maimakon ma ya shugaban muminai ko wata kalma na girmamawa, ba ma gaisuwa, ba ma sallama. Yabna al-Khattab, ya kai dan al-Khattab, wallahi ma tu'tina al-jazala wa ma tahkumu bainana bil adli, baka ba mu kyauta, baka ba mu dukiya, sannan kuma baka adalci a shugabancinka. Abin da ya gaya masa na Umar, kuma ga ɗan ƙanin nasa yana nan ya ji kai an tsinka shi, saboda ga shi ya nemi alfarman wannan mutum ya ga shugaban ƙasa, ga abin da ya zo ya faɗa. To kuma sai na Umar ga shi mai saurin fushi. Fagadiba Umaru, Abdullahi bin Abbas da yake ba da labarin ya ce fuskar sai na Umar ta canza, hatta hamma bi an yaqa bihi. Sai na Umar ya gama kufula, yana duba hagu dama ina sanda. Ai da ɗan wannan ya gani sai ya kama wa'azi, dama masanin alkur'ani ne, sai ce ya amiral muminin. To kaga ya kawo kalmar girmamawa, ya shugaban masu imani, kar ka manta a cikin alkur'ani fa, inna Allah ta'ala qala li nabiyyihi, Allah ya ce ma annabinsa, ba ma kai ba, annabi ne fa Allah ya gaya mai a suratul A'raf aya ta 199, khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin.
Wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazgun fasta'id billah innahu samiun alim. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idha hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsarun. Yana faɗa, Abdullah bin Abbas ya ce sai ya ce mar da ya karanta ayoyin sai ya ce wa inna hadha min al-jahilina. Kaga Allah ya ce ma annabi a'rid anil jahilina, ka kau da kai ga jahilai, to kuma ka san wannan yana daga cikin jahilai. Yana gamawa Abdullahi bin Abbas ya ce fa wallahi na rantse da Allah ma jawazaha Umaru, sai na Umar bai ƙetare waɗannan ayoyin ba hina talaha alaihi, a lokacin da aka karanta masa. Ana gama karantawa sai na Umar shikenan hankali ya kwanta. Shine Abdullahi bin Abbas sai ya summarizing halin sayyiduna Umar, ya ce wa kana waƙafan inda kitabillah. Sayyidina Umar ya kasance mai tsayawa a daidai alƙur'ani. Kaga kamar da Aisha ta ba da shaida ga manzon Allah, ta ce in kana son ka san halin annabi to ka dubi alƙur'ani, saboda duk inda Allah ya ce a yi, manzon Allah yana gaba, duk inda Allah ya ce a bari, manzon Allah yana gaba. To shi kuma Abdullahi bin Abbas, idan ana maganar akwai masanin alkur'ani a duniya, babu kamar shi. Shi yake ba da shaida ga Sayyidina Umar, ya ce kana waƙafan inda kitabillah. Sai dan Umar ya kasance mai tsayawa a daidai inda littafin Allah ya zo. Wannan yana Sahihul Bukhari, babul iktida'i bi sunani rasulillah, hadisi na 4642. Wannan shi baka misali yanda sahabban Annabi Muhammad su ma suka zama masu dauriya, masu haƙuri.